Rukusa ta araya, wanda shine su saida masu araya ɗin nan. Na faɗi ne araya wancan zaman namu mai mutum ya da bayyana su kuma masu araya ba su bautar dabino ga suna ci, ya tosa ya musu, ya yi musu sadaka da wasu da yake ba su da hali. To su kuma za su iya sai da wannan dabinan yana jikin bishiyarsa, a kardaje shi, zai yi buhu nawa an sauke, a ba su ruɗab. Yanzu a ba su wanda za su yi amfani da shi. Shi wanda ya ba su wannan, shi ya je ya ciri wannan, ya cire da kirdado, wanda yake a baya an hana irin wannan cinikin. To amma shari'a ta yi rukusa saboda larurar wannan. Shine abin da araya take nufi. To shine yake matsala ya rukusa da araya, shine a sayar da ita da kirdadanta awo. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Muslim kuma ya ruwaito shi kada wanda babu hali cewar manzala yayi rukusa da ariya, wanda mutanen gida za su iya karbata da kirdadan wato busasshen dabino, wanda za su dinga cin sa a bushen sa, su kuma su ba da wannan kamar danye. Hadisi na biyu da muka yi shine hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da gare shi, da yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam yayi rangwame da a saida araya da a kirdace ta wato da wato dabino wanda yake amman koma bayan wusuki 5. Kar a can baya, wancan hadisin na baya ya nuna manzo Allah yayi izinin araya, kaga wani zai ɗauka koma wusuki nawa ne annabi yayi rusa. A to wannan hadisin ya nuna ma idan ta wuce wusuki 5 to ba za a yi ba, sai dai ƙasa da wusuki 5 ko iya wusuki 5 ko kuma ƙasa da wusuki 5, kada dai ta wuce wusuki 5. Yana daga gwaninta Ibn Hajar kawo wancan hadisi ya kawo wannan a kusa da shi. Wannan da kai ba a kawo maka su an haɗa maka su ba, ta yiwu ka ga wancan kai ta tafiya akan hukunci a baɗali, ilimin ka bai kai ka kawo ka ga wannan ba. Shi yasa ina yawan faɗa, malaman hadisi da yawa ba su sallama Ibn Hajar Asqalani ba sai da ya Bulugul Maram. Yayi Bulugul Maram ko yana ƙarshen rayuwarsa, saboda gwaninta da ya zuba ta ilimi. Shi yasa a farko mun faɗa tun a muqaddima da ya ta zabi yake cewa me neman ilimi yanzu yana buƙatar wannan littafin. Yace kai wanda ya tike ma ya gama da ilimin hadisi yana buƙatar sa. Kai ya ga ya tike wa ba buƙata, yana buƙatar Bulugul Maram saboda irin gwaninta da yayi. Wannan yana da irin gwanintar jera hadisan da yayi, Allah ya saka masa da alheri. Haka nan hadisi na ƙarshe da muka yi shine hadisin Ibn Umar, Allah ya ƙara da gare shi, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani da sai da ƴaƴan itatuwa hatta yabduwa salahuha, har sai ingancinta ya bayyana. Ya hana mai siye, ya hana mai siyarwa. Muttafaqun alayhi. A wata riwaya kuma in aka tambaye shi an ce, a to me ya bayyana kyauta ya Rasulullahi? Sai ya ce hatta tazhaba ahatuha, har sai cutar ta tafi, ma'ana ta riga ta tsallake inda za a iya cewa ta riɓe ko kuma ta tsaya a ɗanyenta bata nuna ba, ma'ana sai nuna ta bayyana a cikinta, to sannan za a siyar, za a siye, za a siyar. To ina ganin a wannan hadisi da muka tsaya, za mu ci gaba da hadisin Anas dan Malik, karatunmu na yau. Wa an Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an bai istimari hatta tazhuwa, hatta tuzha. Qila wa ma zahuha? Qala tahmaru wa tasfaru. Muttafaqun alaihi wal lafzu lil Buhari. Yace an Anas dan Malik, an karɓo daga Anas dan Malik, babban sahabi ne manzo Allah, hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare yadda a gare shi. Annan nabi ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an bai istimari, yayi hani da sai da 'ya'yan itatuwa hatta tuzha, har sai ta nuna. Kila wa ma zahauha, me nunan ta ya Rasulullahi? Aka tambaye shi me nunan nata. Kala, manzo Allah ce tahmaru, ta fara yin jaja jaja, wata faru, ta fara yin yar'ani yar'ani, ma'ana nuna ta taho mata, wanda insha Allah daga nan ba wata kaddara ba to ci gaba za ta da nuna, ba za ta koma baya ta zama kankamo ba. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin, wal lafzu lil Buhari, amma lafazin da Buhari ne. Wannan ma yana daga gwaninta Ibn Hajar dan ya nuna maka hadisin baya da aka faɗa cewar hatta yabduwa salahuha, to ya ƙara fito maka da abin me bayyana salahu haɗin annabi ya faɗa gashi ta hamarra wata tsara. Ai gwaninta ta isa ma, eh ƙwarai da gaske gwaninta ta isa wallahi. Wa anhu radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il inabi hatta taswadda wa an bai'il habbi hatta tashtadda, hatta yashtadda. Rawahu al-khamsatu illa an-nisa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Wa anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, annan nabi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il inabi, yayi hani daga siyar da inabi hatta yaswadda, har sai yayi baki. Wani zai iya cewa ai manzo Allah ya ce hatta tahmarra wa tasfarra ko hatta yabdu salahuha, amma inibi shi kuma a kowanda ba yadda za ta yi nunarsa ta bayyana sai ya baki. To saboda haka ashe inibi baya cikin wannan hukuncin. Sai Ibn Hajar ya ce a annabi ya faɗe shi gashi.
Shi ma na kawo maka saboda wato an san ilimin hadisi. Shi sa malaman hadisi suke cewa Allah ya rufe fannin hadisi da Ibn Hajar Asqalani, domin shi ya wuce duk wata martaba mai hadisi. Hafiz wanda ya haddace hadisi 100,000 da matani da sanadi, ya riƙe an wane, an wane, an wane, an wane, an Rasulullahi kaza, sai fa ya haddace 100,000, shi za a cewa hafiz. Sannan za a ce ma hafiz. Hakim kuwa wanda ya haddace irin wannan 300,000 shine hakim, wanda zai haddace wannan 100,000. To hujjatullahi kuma, hujjatullahi ala alamin, shi kuma wanda aka ce ya haddace sama da 600,000 abin da ya sama. To shi Ibn Hajar cewa suke da shi a haɗa bis sunnati, ya kewaye da sunna Annabi gaba ɗaya kawai. Shi ne ya wuce wannan kawai. Shi za suke ce masa amirul mu'minin fil hadis. Shi sa Suyudi da aka ce aka zo aka nemi yayi sharhin Buhari mana, saboda shi ma Allah ya hore ma wannan fannin. Aka ce ya ɗauki Buhari masa ya masa sharhi saboda irin wahalarsa da waye, sai ya ce ai la hijrata ba'da al-fatih. Manzo Allah yana faɗan wani hadisi cewar bayan an yi buɗin Maka, to ba wanda zai tashi daga Maka kuma ya hijira ya je Madina. An rufe ladin hijira tunda Annabi ya zo ya buɗe Maka, ita ma Maka ta zama garin musulunci. To Ibn Hajar ya yi sharhin Buhari ya sa mar Fathul Bari, wai buɗewar Allah mai kaga halitta da ya mun buɗe a cikin wannan ilimin na yi wannan sharhin na Buhari wajen mujallaji 27 ne, wani ma mai mujallaji 30 ne ya yi Fathul Bari. To da aka tambayi su yawa Buhari sharhi ba, sai ya aro wancan hadisi na manzon Allah ya ce la hijrata ba'da al-fatih. Yace to an yi Fathul Bari, wani sharhi kuma kuke so a yi? Ibn Hajar mai fannin hadisin yayi sharhi, to me zaka zo duk abin da zaka faɗa ba kai suka faɗa abin da ya faɗa ba. To yana daga sanin sa da hadisi, Allah ya saka masa hadisi. To ya kaga nan ya karabto mana ashe inibi shi nunarsa sai yayi baki. To ga Annabi ya faɗa, manzo Allah yayi hani da sai da inibi har sai yayi baki. Wa an bai il habbi, haka nan yayi hani da sai da ƙwaya, ƙwayar shinkafa ko ƙwayar dawa ko ƙwayar sha'ir ko me, hatta ya shtadda, ita kuma sai ta yi ƙarfi, ta yi ƙarfi, to shine ta nuna. Idan ba ta yi ƙarfi ba za ka iya fasa ta da hannu ba ta nuna ba. Eh, sai ta yi ƙarfi, mene ma'anan nunarta. Duk wannan fassarar wancan hadisin ne hatta yabdu salahuha, saboda wani abin shi salahu haɗin sai yayi wannan, to Annabi ya faɗi shi ma sallallahu alaihi wasallam. Rawul khamsatu, mutum biyar ne suka ruwaito, illa Nisa'i, ya banda Nisa'i, wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Ibn Hibban da Hakim sun ce hadisi ne ingantacce. Ina ganin sauran hadisi biyu za mu iya karasawa ko kuwa mu bashi in mun zo rana ita yau. Na ga lokacin ya tafi, kuma za a karasa duk abin da ya shafi karatun ne, a bashi a karasa. To wallahu alam, za mu maimaita wannan hadisan mun dawo kuma rana ita sai mu karasa wannan babu insha Allah. Za mu maimaita karatu. Wa an Anas bin Malik, an kabo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, annan nabiya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an bai istimari, yayi hani daga asai da 'ya'yan itatuwa hatta tuzha, har sai ta nuna. Kila wa ma zahauha, meye nunan nata? Kala tahmaru, tai jaja jaja, wata faru ko tai yar aliyar ali. Muttafaqun alaihi wal lafzu lil Buhari. Wannan hadisin Buhari da Muslim ne suka rawaito, amma lafazin da na kawo maka na Buhari ne. Dan kakka ji ya ce muttafaqun alaihi, ka je Muslim ka ga ba irin wannan lafazin ba, a ya ga maka amma na ilimi, a wannan lafazin na Buhari ne. In ka je na Muslim zaka iya ganin lafazin ba irin haka ba. Wa anhu radiyallahu anhu, an kafa daga Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, annan nabi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il inabi, yayi hani daga sai da inibi hatta yaswadda, har sai yayi baki. Wa an bai'il habbi, yayi hani daga sai da ƙwaya ta abinci, ta gero ne ko dawa ko sha'ir ko wani abu, hatta ya shadda, shi kuma sai yayi tsanani ma yayi kwari. Rawul khamsatu, mutum biyar da suka rawaito, illa Nisa'i, ya banda Nisa'i, wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Ibn Hibban da Hakim sun ce hadisi ne ingantacce, wallahu ta'ala. Amin na.